حي على الصلاة.
إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.
Sallar farko kenan da aka gabatar a yau Juma'a 26 ga watan 6 na shekarar 1444 bayan hijira, wanda ya zamo 20 ga watan 1 na shekarar 2023. Huɗubar wacce kwamandan kwamandodin hukumar Hisba ta wannan jiha a Sheikh Muhammad Ibn Sina ya gabatar, ya bayyana muhimmancin da yake da shi na samar da wata al'umma mai yin umarni da kyakkyawan aiki da kuma yin hani da mummuna, kamar dai yadda aikin hukumar ta Hisba ya kasance ba dare ba rana.
Ga taɓewa sai da irin bin wannan hanya. Allah ya yi rantsuwa da zamani cewa dukkan ɗan adam yana cikin asara da taɓewa sai wanda ya yi imani ga Allah, ya yi aiki mai kyau, ya yi wasiya ta gaskiya, kuma ya yi wasiya da haƙuri. Ya ku yan uwa masallata, Allah maɗaukakin sarki ya sanya aikin Hizba ya zama shine jigo, shine dirka ta riƙe ta riƙon wadda addinin musulunci ya tsaya a kanta. Babu wani tsayawa na addini sai da wannan umarni da biyayya ga Allah wanda shine jagora.
Kafin hawa mumbarin, hukumar ta shirya gagarumin taro na nuna farin ciki da godiya ga Allah wanda ya amince har suka kai ga wannan mataki na buɗe babban masallacin Juma'ar. Al'umma daga sassa daban-daban ne suka sami halartar wannan taro wanda ya haɗa da hukumomin gwamnati, wakilan masarautar Kano, 'yan kasuwa da sauran al'ummatai daban-daban. Mataimakin gwamnan Kano kuma ɗan takarar gwamna a zaɓen 2023, Honorable Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, shi ne wakilci mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A cikin jawaban da mataimakin gwamnan ya gabatar, ya bayyana farin cikinsa matuƙa da godiya ga masarautar Kano bisa sahalewa wannan hukuma samar da masallacin. Haka da jagororin wannan hukuma duba da irin namijin ƙoƙarin da suka yi na ganin tabbatuwar wannan aiki.
In jaddada godiya da fatan alkhairi na mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda shi ma bai samu damar zuwa ba saboda ya yi tafiya, ya ce in zo in wakilce shi a wannan wuri mai albarka. Kowa ya san dai wato hukumar Hisba, abin da nake faɗa, hukumar Hisba bai kamata ma wani ya alakanta ta da cewa wai ta wani ne daban ba. Abin da ya kamata mu ɗauka kuma mu yadda, wanda kuma shine haka, hukumar Hisba ta mu ce baki ɗaya. Ana kira al'umma su zo su taimaka wa Hisba, su shigo su ba da gudunmawarsu, kuma ba sai ka faɗa ba, ka yi domin Allah. Idan ka ba da gudunmawarka don Allah, shi Allah in ya gani to shi zai saka maka. Fata wata rana wannan masallacin zai zama babba, ko da a wani wuri ne a yi shi. Muna godiya matuƙa ga mai martaba sarki sahalewa da yi cewa wannan masallaci ya zama masallacin Juma'a. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
A nasa jawabin, mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ta bakin wakilinsa mai girma Walin Kano ya ja hankalin limaman wannan masallaci da su mai da wannan mambari nasu wata hanya ta koyar da ilimin addinin Islama.
Hisba da ta samar da kyakkyawan yanayi da tsari wajen tsaftar wannan masallaci da kuma raya shi da karatuttuka da sauran duk abin da zai inganta masallacin. Kuma muna roƙon duk musulmi su saka jarinsu ta kowace hanya a wannan masallaci.
Daga cikin manyan baƙin da suka gabatar da jawabai a wannan rana akwai babban malamin addinin Musulunci a Sheikh Umar Sani Fagge da Alhaji Abdulkadir Abubakar Ramadan, kwamishinan shari'a na jihar Kano, da Sheikh Usman Addin, sai Sheikh Ibn Sina.
Wanda ya samu kyakkyawa.
A jawabin bayan taro da babban kwamandan Hizbar ya gabatar, ya yi wa duniya ƙarin haske dangane da ƙoƙarin da suka yi na ganin an maida wannan masallaci na Juma'a. Gefe guda da miƙa saƙon bangajiya ga ɗumbin al'ummar da suka sami halartar wannan taro.
Yau muna 27 Ga watan Jumada Athani bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana 1444, wanda ya daidai da 20 ga watan 1 na miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wasallam shekara ta 2023. Muna wa Allah madaukakin sarki godiya, wanda shine rana, ita ce rana da za mu yi wa Allah madaukakin sarki godiya ta musamman bisa irin wannan ni'ima da Allah ya azurta dakarun rundunar hukumar Hizba da ke faɗin jihar Kano, kimanin mutum 18,000 da suke faɗin jihar Kano. Wannan masallaci kimanin shekara 23 zuwa da 4 da gina shi, amma ba a taɓa samun dama ta ɗaga likafarsa ya koma masallacin Juma'a sai a wannan karan, wanda lokacin da muke jagorancin ragamar wannan hukuma. Allah mun gode maka bisa wannan ni'ima. Sannan muna godiya ga mai martaba sarki, wanda shine ya dubi cancantar ɗaga likafar masallacin da kuma hukumar shari'a, kamar yadda yake dama su ne suke da haƙƙi. To dukkaninsu sun bibiyi ƙa'idoji da dokoki da sharɗai da masallaci yake cikawa na a ba da dama a buɗe shi ya zama masallacin salawatul khams. An yi la'akari da ɗaruruwan jama'a da take shigowa, an yi la'akari da ma'aikatan da suke shigowa, sama da kimanin ma'aikata 2,000 muke da su a cikin nan hukumar Hizba. Sannan ga kotu, jama'a da suke kawo ainihin korafe-korafensu, sannan ga makota nan da suke wucewa, ga masallacin yana kan titi, ko wucewa mutum zai iya tsayawa. Dukkanin dai sharɗan sun tabbata, kuma duk kurkusa ba wani masallaci a kusa na Juma'a kamar wannan ɗin. Ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya samu wakilci, wanda duk hoɓɓasa ɗinsu shi ne ya kawo har muka kai ga haka, har muka samu wannan damar, domin in ba da mun samu ƙarfin gwiwa ta sahale wasu abubuwan ba da ba mi ba. Balantana ko mai girma mata, mai girma mai martaba sarki, wanda kullum hankalinsa da idansa yana kan hukumar Hizba, mai Hizba take ciki ta local government da ta karamar hukuma, kai har ta ƙarƙashin, har ta ƙasa wanda muke kira na wato mazaɓu, dukkaninsu. Saboda ka al'umma gari gaba ɗaya, ina yi muku godiya wallahi da ku ba mu haɗin kai, musamman jama'a da muka ga tururuwa al'umma, duk da lokacin a ƙurace muka faɗe shi, amma yadda jama'a ta zo wannan muna godiya. Allah mai da kowa gida lafiya, Allah kuma ya sa a ci gaba da zuwa wannan masallaci ana sallah, kamar yadda muka sanar ƙarfe 1 daidai za mu riƙa tayar da sallah a cikin wannan masallaci insha Allah.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Ƙarshen rahoto a madadin cibiyar motsa jiki ta Ahmed Musa da ta ɗauki nauyi, ni Abdallah Adam ɗan Hausa da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.